Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma dai kuna tare da ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mawallafin wannan littafi wanda kuma nake kawo muku shi. Kada a manta danna mana subscribe idan ba ba, kuma danna like na wannan bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya je ya tarar da Hassanu da kuma Elbinul ƙanin sarkin sarki a cikin wannan gasa a mataki na huɗu. Jim kaɗan bayan sun fara fafatawa, Ahmad ya halaka su, to amma kuma kafin ya ankare sun tashi sun dawo daidai. Ahmad ya cika da mamaki. A daidai wannan lokaci su biyun da Hassanu da Elbinul tattaunawa suke akan wa ya kamata ya halaka Ahmad. Haka suka ci gaba da tattaunawa suna musu a tsakaninsu akan wa zai kashe Ahmad tsawon daƙiƙu. Hassanu yana nuna falalar su yi a tare, shi kuma Elbinul yana so ya yi shi kaɗai. Ahmad kuma na gefe yana nazarin abin da ke faruwa, tabbas ya kashe su, ba mafarki yake ba. Amma kuma Elbinul ya yi amfani da wata sirritacciyar fasaha ya dawo da su ban ƙasa. Ahmad ya ɗan lazamci fasaha maimakon fasahar Ikenga wadda take dawo da lokaci baya. Wannan fasaha ba ta amfani da lokaci, abubuwan da suka faru take canzawa. Misali, kashe su da Ahmad ya yi shi ne ya canza, amma lokacin yana nan daidai yadda yake. Mintunan da suka wuce suna nan, sun riga sun wuce, ba su dawo baya ba. To amma abin da Ahmad bai sani ba shine ta yaya fasahar take aiki. Menene makasar wannan fasaha? A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Sai dai kuma kash, Ahmad ɗin yanzu baya buƙatar amsar wannan tambaya domin ya yi nasara. Ya buɗe baki a natse, shi ma ya dube su yana mai cewa, wataƙila ban faɗa da ƙarfi ba, amma bari na maimaita. Hassanu, ka yanke wa kanka hukuncin kisa kuma ni ne zan aiwatar da shi. Idan kana da sauran bankwana ka faɗa, amma babu tabbas zan isar da bankwanarka. Kai kuma mara suna mai dogon kunne, ban san ka ba, amma idan kana so kai ma hukuncin kisa ya shafe ka, to ka shigo cikin wannan faɗa. Hassan ya kalli Elbinul, suka ɗan yi jim, maimakon su ba shi amsa sai kawai suka fashe da dariyar mugunta. Lallai Ahmad bai san halin da yake ciki ba. Suna buƙatar su yi masa nuni da manyan baƙi domin ya samu ya fahimci cewa shi ne ba shi da nasara a wannan fafatawa. Elbinul ya ɓace daga inda yake ya bayyana a bayan Ahmad. Yana bayyana ya kirawo babbar fasaha kan kada mai ƙwari ta gaba, kuma Hassan ya ɗaga hannayensa biyu inda wata guguwa mai ɗauke da jar iska ta tashi sama ta turnike ta tokare da sararin samaniya. Daga cikin guguwar sai mutane suka fara bayyana ɗaya bayan ɗaya, sai da mutane sama da 6,000 suka bayyana. Wannan mutane ba wasu ba ne illa ɗaliban Babila da ke cikin wannan gasa. Su ne a mataki na biyu da mataki na uku, amma Hassanu ya yi amfani da wata sirtacciyar fasaha ya kawo su wannan waje. Idan ba manta ba, lokacin da Ahmad ya hau wannan matakai ya nemi wajen ya ga cewa babu kowa a kai, har ma yake mamakin ina mutanen da suke kai suka tafi. Abin mamaki shine kowane mutum idanunsa a juye suke, kowannensu yana zare da takobi yana fitar da aniyar kashe Ahmad kamar wanda aka aiko. Ahmad ya tsaya cak a inda yake bai motsa ba. Ta gabansa mutum sama da 6,000 ne, kowanne yana zare da takobi. Ta bayansa kuma Elbinul ne shi shi kaɗai tamkar da dubu ya tunkaro shi da fasaha kan kada mai ƙwari. Elbinul ya daki ƙashin bayan Ahmad da kansa inda ya ji kamar ya daki dutsen dala, kansa ya fara hayaƙi kafin daga bisani ya yi jajawur, amma jikin Ahmad yana nan yadda yake, ko ƙwarzane bai ba. Dolan doliya Elbinul ya ja da baya, mutum 6,000 da ɗoriya suka afkawa Ahmad ta gaba da sara da suka har sai da dukkan takubbansa suka dakushe suka kakkarye, amma Ahmad yana nan tsaye ko motsi bai ba, kai ka ce wani jan tsauni ne a tsaye wanda ya shekaru 1,000 bai motsa ba. Hasali ma a.
A wannan lokaci Ahmad bai ma juyar da jikinsa zuwa walƙiya ba, yana tsaye ƙiƙam kamar baƙin gunki. Elbenul ya ga kan kada ba zai yi aiki ba, saboda haka ya ƙara ja da baya, canza fasaha. Ya buɗe baki ya kira kan kada, ya buɗe baki ya kira kan gwanki mai rangwangon. Kansa ya ƙara girma, ya zama kamar wani ɗan ƙaramin tsauni shi ma kan nasa. Sannan ya juya kala, ya yi baƙi ƙirin kamar al'amudin baƙin ƙarfe. Kai tsaye ya yi kan Ahmad da gware, amma duk da haka Ahmad bai motsa ba, yana tsaye ƙiƙam kamar mataccen dutse. Elbenul ya ƙara dukan bayansa, amma Ahmad bai yi ko gizo ba. Elbenul ya ƙara ja da baya, ya kawo gware, amma ina, ko ƙwarzane bai yi wa Ahmad ba. Ko daga nan haka sai ya ƙara canza wata fasaha, ya zare wata takobi mai roɗe-roɗe ruwan barkono, ya yiwo kan Ahmad da mugun nufi. Sai a wannan lokaci ne Ahmad ya juyo ya kalle shi. Tsakaninsu bai fi zira'i 2 ba. Ahmad ya zara takobinsa, ya rufe ta da nagirinkinsa, sannan ya daki ƙasa da ƙafarsa tagu. Abin mamaki, dukkan ƙasar wajen sai ta juye zuwa nagirinki ta yi kan Elbenul gadan-gadan, kai ka ce aika ta kai. Ko da ganin haka sai Elbenul ya yi ƙoƙarin yin tsalle sama. Amma abin mamaki, sai ya tarar da nagirinkin Ahmad ta yi masa lema, ta rufe ko'ina a sama. Ta gaba kuma ga Ahmad ya kawo masa sara. Hanya ɗaya da ta rage wadda zai iya guduwa ita ce baya, saboda haka ya juya zai gudu, amma ya ga abin da nagirinkin Ahmad take yi, sai dai kuma yana juyawa ya ga walƙiya ta rufe wajen. Idan aka baka zaɓi tsakanin ka shiga walƙiya ko kuma nagirinki, babu shakka walƙiya za ka zaɓa. Saboda haka Elbenul ya shige cikin walƙiyar da niyyar ya ɓulle ta baya, domin ba shi da cikakken masaniyar me nagirinkin Ahmad take yi. Ita ko walƙiya ya san bai wuce ta ƙona jiki ba, shi kuma jikinsa mai ƙwari ne, tabbas ba zai ƙone ta daidai ba, ba zai ƙone ta daɗi ba. Ahmad na ganin Elbenul ya shiga cikin wannan walƙiya ya yi murmushi, domin dama ya riga ya shirya komai. Idan kai duba zuwa cikin wannan walƙiya, za ka ga cewa Ahmad ya ɓoye nagirinkinsa. Jira kawai yake Elbenul ya shiga domin shi kuma ya haɗiye shi. Ai kuwa haka aka yi, Elbenul yana shiga cikin walƙiyar ta ɓace, nagirinki ta haɗiye shi, bai zame ko ina ba sai can cikin wannan duniya ta Ahmad, wadda idan Ahmad ya zuƙe mutane da nagirinkinsa suke faɗawa ciki. Dama dai shirin Ahmad kenan, idan ya ɓatar da Elbenul kaga babu mai dawo da Hassanu idan ya kashe shi. Saboda haka ya juyo kan 'yan kuci-kubaman sadaukan da ke kawo masa hari ta bayansa. Yana kallon su ya kira fasaha sanyin babban sihiri. Take dukkansu suka ƙame cikin ƙanƙara, babu kowa a wajen da ya rage daga Ahmad sai Hassanu. Sai dai kuma abin mamaki, duk da haka Hassanu ko gezo bai yi ba, yana tsaye yana kallon Ahmad. Bayan 'yan daƙiƙu na kallon kallo, Ahmad ya duba Hassanu ya ce, "Na riga na rubuta sunanka a wanda za su isa lahira, ko da duniya za ta haɗu a kan su kare ka, sai ka isa lahira a wannan rana. Hukuncin zagin ahali na kisa." Hassanu ya murmushi ya ce, "Ka san yadda aka yi na san ka shiga ƙofar gaskiya tun kafin kowa ya sani? Ka san yadda aka yi na ɗebo wannan 'yan tsakin daga mataki na biyu da mataki na uku, na kawo su, na dawo da su ƙarƙashin ikona, domin kuma na yi amfani da su ne a ka? Ka san yadda aka yi na kawo maka hari da babbar takobi da zaren laidan tun kana mataki na biyu? Idan baka sani ba, to ka sani fasahar laidan kenan. Zamo na farko daga cikin wanda za su fara ganin wannan fasaha a fili. Ka zamo na farko da za ka isa lahira ta hanyar wannan fasaha. Ta dalilin ka za a nuna wa duniya wannan babbar fasaha wadda za ta haɗa kafaɗa da kafaɗa da izza." Hassanu ya buɗe 'yan yatsunsa 10 inda wasu baƙaƙen zarurruka suka bayyana a tsinin kowanne. Zaren guda 10 suka yi fitar burtu suka kan Ahmad. Idan ka lura sosai, wannan zarurruka irin wanda Ahmad ya fuskanta ne a mataki na biyu.
Ko da ganin haka sai Ahmad ya yi tsalle ya kauce tare da zare takobinsa. Sai dai kuma abin da Ahmad bai sani ba, dama can zaren ba nasa ba ne, har ma ba nasa ba ne. Yana matsawa zaren ya sauka akan ruhin Hidaya wanda ke kishingiɗe akan iska yana bacci. Haka na faruwa Hidaya ta buɗe ido. Akwai mamaki da wasu wasi da kokwanto a idanunta, shi ma Ahmad haka. Yana mamakin yadda aka yi Hassan yake ganin Hidaya da kuma yadda aka yi ya jona mata wannan baƙaƙen zarurruka, duk kuwa da cewa ruhi ce, bai ma kamata a ce ana ganin ta ba, balantana an iya taɓa ta. Shin wai wannan baƙaƙen zarurruka yaya al'amarinsu yake ne? Hidaya ba ta yi wata wata ba, ta zare takobi ta kawo wa Ahmad sara da saukar masa da fasahar rana da wata a lokaci guda. Cikin tsananin mamaki da al'ajabi Ahmad ya yi ƙoƙarin zillewa, amma a lokacin ya ji wani hannu ma'aboci izza ya shiga cikin duniyar nagirinkinsa yana neman kuɓutar da Albinul. Bai san hannun waye ba kuma bai san daga ina yake ba, amma ya rufe ido ya kai wa hannun sara a lokaci guda kuma ya yi amfani da hannunsa na dama ya yi ƙoƙarin kare saran da Hidaya ta kawo masa. Suna haɗuwa takobin Hidaya ta ratsa ta cikin takobinsa ta yanka ta, sannan ba ta zame ko ina ba sai kan kafaɗarsa inda ta shige cikin kafaɗar. Tsananin zafi da juwa ya ɗebe shi ya yi taga-taga zai faɗi. Jini ya yi fici sama. A ɓangare guda kuma ba Ahmad ne kaɗai yake zubar da jini ba, shi ma hannun da ya shigo cikin duniyar da girinkinsa ya ji jiki. Jini ne kawai yake feshi daga wajen da Ahmad ya sara. Dole hannun ya haƙura ya koma inda ya fito ya bar Albinul a cikin duniya. Shi kuma Ahmad cije baki ya dunƙule hannunsa ya saukarwa da Hidaya hannun Aradu. A tsakiyar walƙiya akwai nagirinkin Ahmad wadda ya ɓoye, wadda babu wanda ya san da ita sai shi. Idan mutum ya kalla kawai walƙiyar zai gani, amma nagirinkin tana ɓoye, ya ɓoye ta cikin ɓoyuwa mai girma. Hidaya ta gani amma Hassanu bai kula ba, saboda haka kafin Hassanu ya ankare ya yi wani abu, nagirinkin ta cinye Hidaya ta zuƙe ta cikin duniyar Ahmad. Ahmad ya ɗaga kai ya dubi Hassanu a hasale ya ce, shi kenan fasahar Laidan ɗin ko kuma akwai wani abu? Babban lissafin Hassanu ya yi amfani da ruhin Hidaya ya yi galaba a kan Ahmad, amma a ƙasa bai cimma ruwa ba. Ahmad ya ɓoye Hidaya ya kuma ɓoye Elbinul wanda zai dawo da shi idan ya mutu. Hassan ya yi murmushi tare da ƙara fito da wasu zarurrukan wanda suka kan Ahmad. A wannan lokaci babu kowa sai shi sai Ahmad, saboda haka kai tsaye tunkare shi. Abin mamaki, ƙasar da Ahmad yake kai ita ma sai ta juye zuwa baƙaƙen zarurruka marasa iyaka. Kafin ya ankare sun cin masa, sun kanannaɗe ƙafafunsa da jikinsa da ko'ina. Nan da nan Hassan ya fara dariya yana cewa, ka zo hannu yaro. Sai dai kuma bai gama magana ba ya rufe bakinsa, domin kuwa ya gano cewa zarurrukan ba su kama jikin Ahmad sosai ba. Ahmad ya ɗago kai a hankali ya dubi Hassan ya ce, ka san abin da ake cewa jikin izza? Hassan ya ji abin da Ahmad ya ce, amma babban abin da ya fi damunsa shine ƙullin da ya gani cikin idanun Ahmad. Wato idan kai duba zuwa cikin idanun Ahmad za ka ga cewa akwai kafiya da ƙololuwar dagiya da kuma jajircewa a cikin kallon. Kallo ne wanda shi kaɗai zai iya tarwatsa abokan gaba. Ahmad ya fara taku ɗaiɗai yana nufo inda Hassan yake. Ga zarurruka nan sun kewaye shi ta ko'ina, amma daga sun taɓa jikinsa sai su zube, ba sa iya riƙe jikin nasa. Wato za ka iya cewa a daidai wannan lokaci idan kai duba ka ga cewa zarurrukan sun riƙe Hidaya, amma shi Ahmad sun kasa riƙe shi. Hassan ya cije baki, a zahiri har yanzu bai gama ƙwarewa kan fasahar Laidan ba. Saboda rashin ƙwarewarsa za ka iya cewa shi yasa ya kasa kama Ahmad da zaren nasa. Ka san an ci, iya iya jan zarenka iya iya aiki da shi, wato kamar mai kamun kifi ne, iya ƙwarewarka idan ka zira koma iya yawan kifin da za ka kama. Wani kifin ya maka girma sai dai kallo, wani kuma ya shiga cikin komarka ka kama shi. Ahmad duk da haka Amma duk da haka shi ma Hassanu jarumi ne a cikin jarumai. Hakan ko kaɗan bai sa ya saduda ba. Kada a manta, tun farko wannan littafi Hassanu babban sadauki ne wanda yake baje otake a ƙasa ba tare da gezau ba. Sabida haka nan take buɗe baki ya fara kirawo manyan ɗalasimai, ya samar da wasu mutum-mutumi guda uku na jar iska wanda suka tsaya a gefensa suna ba shi kariya. Bayan kiran wasu ɗalasimai, suka wannan mutum-mutumi suka yi kan Ahmad da sara da suka. Ahmad bai motsa ba, ya tsaya cak. Suka sara suka soka, amma ko gezo bai yi ba. Hasali ma ko ɗaga ƙafa daga inda yake bai ba, ko ƙwarza ne sun kasa yi masa komai. Jikinsa bai koma walƙiya ba, amma saboda sirrin izza da ke ciki ya zama kamar wani dutsen wuta wanda baya ji baya gani, nan gani nan bari. Bayan tsawon lokaci Hassan ya kira wani ɗalasimin, inda hankakan mutuwa ya bayyana a saman kansa. A jikin wannan hankaka akwai asalin izza da buwaya na gidan Shishiri, tsarin Bihanzin. A nan ne Bihanzin yake ajiye sirrikansa da dukkanin wani shiri. A gari banza ba a fito da wannan hankaka, lallai in ka gansu to rana ta ɓaci. Ku da bayyanar hankakan sai wajen ya yi duhu, masifu da ƙunci na korarren tsafi suka fara sauka. Ahmad ya zare ido domin yana ji a jikinsa akwai sharrika a jikin wannan hankaka wanda hatta jikinsa na izza ba zai iya ɗauka ba. Amma shi ma Ahmad ba yau ya fara shiri ba, kuma dama tun yana ƙarami an san shi da kafiya. Yana ganin haka kai tsaye ya juyar da jikinsa zuwa walƙiya. Sannan kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya rufe jikin nasa da zaren izza. Sannan kuma a gaban zaren izza ya ƙara rufe jikinsa da sinadarin nagrinki. Hankakan ya yi kansa gadan-gadan da mugun nufi. Kafin ya ƙaraso, dukkan fuka-fukansa da gashin jikinsa suka cire suka kan Ahmad. Kowane gashi ya juye zuwa mashi mai cike da baƙin tsafi da dafi. Ahmad bai yi ƙasa a gwiwa ba, shi ma haka ya ɗaga hannu ya kirawo hannun Aradu. Ahmad ya dunƙule hannunsa ya kai duka inda dunƙulalliyar walƙiya wadda aka ƙara wa ƙarfi da nagrinki ta tashi ta yi kan wannan masu da ke neman soke shi. Suna haɗuwa wata ƙara mai firgitarwa ta tashi sama. Ƙasar da ke tsakaninsu ta dare gida biyu, iska ta daddare, feshin wuta ya yi sama. Dukkan wanda suke kallon wannan fafatawa a waje sai da suka rufe fuskar cikin tsoro, suna ji a jikinsu tamkar wutar za ta yi fantsali ta bushe musu fuska. Bayan komai ya lafa, hankakan mutuwa shi kaɗai ne ya rage a sama yana lilo, kai ka ce wata saukakkiyar azaba ce daga sama. Ko kaɗan bai ji ba, nan take kan Ahmad gadan-gadan da wani irin sauri mai kama da na tauraruwa mai wutsiya. Kafin Ahmad ya ankara, hankakan ya sa baki ya ciki ƙirjinsa ya huda cikin walƙiya, sannan kuma ya shige ta cikin nagirinki ya ciki asalin ƙirjin nasa. Nan take kafin ka ce me wannan, izzar Ahmad ta fara rawa kamar za ta tarwatse. Jini ya fara ɓulɓula daga wajen. Amma maimakon hakan wannan hankaka ya sa ya ɗaga wa Ahmad a gaba, sai kawai ya yi murmushi tare da miƙa hannu ya ƙara tare da miƙa ƙafa ya ƙara kai wa Ahmad hari. Ko daga nan haka sai shi ma Ahmad ya ƙara ja da baya, ya yi murmushi, ya manta da jinin da ke zuba daga ƙirjinsa, ya miƙa hannu a hankali ya taɓa miyurarsa. Nan take izzarsa ta dawo daidai, ya miƙa hannu ya lalubi zaren izzarsa, ya ƙara saita shi ya kuma haɗe shi, ya ƙara ɗora shi a kan layi. Bayan ya gimtsa ya fara laluban zaren izza Hassanu, domin a yanzu kawai abin da ya rage ya tsinka zaren shi kenan kawai a wuce wajen. Amma duk bayan lalubansa ya laluba ya laluba bai ga zaren Hassanu ba. Saboda haka ya fara taku ɗaya-ɗaya ya nufi inda Hassanu yake. Hassanu ya dube shi cikin mamaki da ɗimuwa, bai taɓa tunanin akwai wanda zai gagara hankakan mutuwa ba. Nan take tsoron Ahmad ya fara shiga ran Hassanu, domin akwai wani lokaci da za a zo kai kanka ka san abokin karawarka ya fi ƙarfinka, domin duk abin da kake ƙoƙarin yin amfani da shi kayi, amma duk da haka nasara ba ta samu ba. Yana cikin wannan hali ne ya ga takobin Ahmad ta yi kansa tana ɗauke da ƙarfin izza maɗaukakiya, izza mai girma, izza irin ta farkon lokaci. To anan za mu dasa a wannan karatu na Magajin Wilberforce. Sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba, kada manta danna mana subscribe idan ba ba, a kuma danna mana like na wannan bidiyo. Za mu kawo sharhi kaɗan na wannan chapter. Daga yanzu insha Allahu a ƙarshen kowane babi, ni marubuci wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, wanda kuma nake kawo muku shi, zan ɗan dinga ɗaukar abu ɗaya ko biyu wanda suka zo a chapter, ina ɗan kawo muku sharhinsa kaɗan domin mu ƙara fahimtar wannan littafi. Sannan kuma a cikin sharhin za mu ɗan ajiye tambaya ɗaya ko biyu wacce idan mai saurare yana so ya ba da amsa ko kuma shi ma ya kawo sharhinsa kamar yadda sauran makaranta wannan littafi suka daɗe suna yi, shi ma zai kawo sharhinsa, za mu tattauna a kai insha Allah. Idan muka yi duba zuwa wannan chapter, za mu ga cewa da farko dai Ahmad ya bayyana a gaban wannan ma'abota izza guda biyu, Hassanu ɗan gidan sarki Bihanzin mai dawwammamen sara, da kuma Elbinul Randul, wanda shi ma hatsabibi ne kuma wanda ake ji da shi, ƙanin sarkin sarki, abokiyar zaman Bihanzin, kuma wanda da su biyun idan muka koma baya kaɗan za mu ga cewa turo su aka yi turowa ta musamman, an ɗauko su ne an turo su saboda an yadda da su. Wato kamar za a yi yaƙin gari da gari ne, sarki ya ɗauki ɗansa ya tura, ya ce ya je ya isan masa. Tabbas kai ka san wannan sarki ya yadda da wannan ɗan nasa da ya tura, kuma tabbas yana ji cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, ɗan nasa zai isar da abin da ake buƙata. A dalilin haka ne sarkin sarki, wata sarauniya ce tun a farkon lokaci, sarauniya ce a ɓoyayyiyar duniya, ta turo ƙaninta Elbinul Randul. Shi kuma Hassan ya turo Bihanzin, ya turo Bihanzin, Bihanzin ya turo Hassanu. To, wataƙila masu goyon bayan sarkin sarki da ƙabilar Elvis za su ce wannan fafata ba ta zo musu yadda suke so ba. Domin kuwa idan muka yi duba za mu ga cewa dai Elbinul bai yi karkon kwana ba. Hatta fasahohin da suke ji da su kan gwanki mai rangwangwan da kan kada mai ƙwari, Elbinul ya yi amfani da su. Amma a gaban Ahmad ba komai ba ne. Za ka iya cewa sabon jikin Ahmad na Izza wanda ya samu bayan Hidaya ta narka shi da idanuwanta na rana da wata, za ka iya cewa babban jiki ne, babban jiki ne mai ƙwari wanda wato ainihin hatta kan gwanki mai rangwangon bai isa ya masa ko da ƙwarzane ba. Haka Elbinul ya daka ya daka ya buga ya kuma ƙara buga, amma duk da haka Ahmad ko gezau bai ba, bai ma motsa daga inda yake ba. Da wannan za mu iya cewa har yanzu shi kansa Elbinul bai gama fito da manyan fasahohinsa ba, ya yi amfani da su. To amma dai a ƙabilar Elvis, harin kan kada mai ƙwari da harin kan gwanki mai rangwangon lalle manya-manyan hare-hare ne wanda ake ji da su. Saboda haka lalle za mu iya cewa hakan ya nuna irin ƙarfin jikin Ahmad na Izza, wato jiki ne ba irin jikinsa na da ba. A halin yanzu za mu iya cewa ko Ahmad bai juya zuwa walƙiya ba, yana da yadda zai iya kare kansa. To wasu za su iya cewa kamar muna ba wa Elbinul uzuri ne idan muka ce har yanzu bai gama amfani da fasaharsa ba. To amma muka ɗan koma baya kaɗan lokacin da Ahmad ya shiga ɓoyayyiyar daula a cikin kurkukun bango, za mu ga cewa hatta masu tsaro wanda ake bari gadi, wannan gari wanda Ahmad ya shiga kamar gari ne guda ɗaya daga cikin garuruwa na ɓoyayyiyar daula inda sarkin sarki take yaƙi, akwai irinsu barkatai. Kuma banda haka mun san cewa ita sarkin sarki babu wanda take ji da shi wanda ya isa ta tura sama da Elbinul.
To idan har wa'yancan wanda Ahmad ya haɗu da su a waccan ɓoyayyiyar daula suna amfani da harin kan kada mai ƙwari da kuma harin kan gwanki mai rangwangwan, kaga kenan ba zai yiwu a ce shi kuma Elbinul wanda yake mataki na sama sosai da su, wanda daga sarkin sarki ake zance yana ƙasanta, in ka ɗauke sauran manyan 'yan majalisa kenan, shi ma kuma a ce Elbinul iyakacin harinsa ba kenan. Saboda haka muka duba da wannan zamu ga cewa tabbas akwai wani hari, akwai wani ɓoyo, akwai wani shiri wanda Elbinul bai fito da shi ba. Amma dai duk da haka Elbinul ya yarda da harin gwanki mai rangwangon kan gwanki mai rangwangon, wanda ya sa ya kuma fito da shi ya tunkari Ahmad. To amma harin bai yi ba, kuma zanna Ahmad ya masa dabara. Za ka iya cewa Ahmad ba shi da shekaru, amma akwai dabara wajen faɗa. Sannan kuma inda zai ci nasara mai sauƙi bai fiye jan faɗa ba. Idan muka duba da cewa Ahmad da ya tashi sai ya ɓoye na girinkinsa a cikin walƙiyarsa, irin ɓoyuwar da ba wanda zai gani. Idan da a ce Elbinul ya san cewa akwai wannan nagirinkin, wataƙila da ya kira wani abun, wata babbar fasahar da yake ɓoyewa baya so ya bayyana. To amma rashin sani gani yake kawai walƙiya ce, komai zafin ta ba abin da ta masa, tunda shi ma jikinsa ba na yara ba ne. Saboda haka kai tsaye shiga cikin wannan. To amma an ce rashin sani ya fi dare duhu, yana shiga walƙiyar ashe ashe nagirinki ce tili a ciki Ahmad ya ɓoye ta, tana ta juyawa tana uwa. Yana shiga kafin ka ce mai wannan ɓirim, shikenan kawai ta zuƙe shi ta kai shi cikin waccan duniya, wanda kuma a halin yanzu zaka iya cewa hanyar fita daga cikin duniya hanya ɗaya ce kacal. Ita da wannan duniya mun ga bata da ƙofar shiga, bata da ƙofar fita. Hanya ɗaya kacal da za a iya shiga cikin da shine idan Ahmad ya zuƙe ka da nagirinkinsa. Hanya ɗaya kuma da za a iya fita daga cikinta shine idan ka kama zaren izzar wani wanda yake cikin duniyar mutane ka biyo shi ka fito. To na farko dai ba babu wanda yake ganin zaren izzar nan sai Ahmad, babu wanda yake iya taɓa shi sai Ahmad. Sabida haka duk cikin wanda aka kai cikin yanzu wannan duniya ba su da hanyar fitowa. Wannan kenan. Bari mu ajiye Elbinul a gefe. Duk da cewa wasu za su iya cewa ya kamata mu yi magana akan sarkin sarki, za ta iya ɓata rai ta cillo hannu cikin wannan duniya tunda ita babba hatsabibiya ce ta ɗauko shi. To amma dai bari mu bar wannan sai a chapter ta gaba za mu ga me wani mataki za ta ɗauka. Sannan kuma shi kansa Elbinul za mu iya ganin cewa wato ita wannan duniya dai ba wai akwai wata hanya da aka iya shiga, tunda shi ma gashi nan gaba kaɗan a cikin wannan chapter mun ga yadda Hassanu ya yi ƙoƙarin shiga cikin wannan duniya, wannan hannu ya sa hannunsa ciki ya ɗauko Elbinul daga ciki. To bari mu dawo ɓangaren Hassanu a wannan fafata. Hassanu dai tun a baya mun ga yadda yake amfani da fasahar aljanu ta iska, wanda dama tun a can baya idan ba mu manta ba, gidan Bihanzin gida ne wanda su ne suke sarrafa iska, su ne suke da kwangilar iska, su suke ba wa mutane iska. Aljanin Bihanzin shine aljanin da ya fi kowanne ƙarfi idan ka dawo ɓangaren iska, kuma shine yake raba kwangilarta. Za mu iya cewa a ɓangaren iska har yanzu ba mu ga iska mai ƙarfin iska ba. Mun san iska kala-kala ce, akwai guguwa, akwai wacce tafi ƙarfin guguwa ma. To amma dai ba mu taɓa ganin jar iska ba wacce take ruruwa tana balbali kamar wuta. Wannan iska ita ce iskar da aljanin Hassanu yake amfani da ita, kuma ita ce iskar da Hassanu yake amfani da ita. Tun a farko wannan littafi mun ga yadda Hassanu ya amfani da wannan iska, hatta wanda ya kai matakin otaki na fito da miyurarsa, mun ga yadda Hassanu ya yi cilli da shi ta hanyar amfani da wannan iska. Sabida haka Hassanu dai tun can ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Hasali ma za mu iya cewa Ahmad ba sa'an Hassanu ba sa'an Ahmad ba ne, domin Hassanu za ka iya cewa ƙaninsa Yarima Kiru mai farar takobi shine sa'an Ahmad. To amma shi Ahmad mutum ne mai dagiya da kafiya da kuma dagewa akan abin da ya sa gaba. Hakan ya sa tuni ya zo ya tsalle ya wuce wannan waje, ya kamo Hassanin, ya wuce Kiru, ya kamo Hassanu yake kuma gogayya da shi. Sannan kuma ga fafatawa ma tana nuna ma kamar ma nema ma yake ma ya wuce ma matakin ma Kiru. Duk da dai Har yanzu ba mu san ya fafata za ta kaya ba, ba mu san yaya zai yi nasara ko ba zai yi ba a kan Hassan. To amma dai a cikin wannan fafatawa mun ga cewa Hassan yana amfani da wannan iska, kuma banda ita Hassan yana amfani da fasahar Laidan. Wannan ne karo na farko da muka ga fasahar Laidan tun farkon sanda Bihanzin ya ƙaddamar da ita. Kuma dai kafin mu je ko ina, ya kamata kowa ya san cewa har yanzu shi kansa Hassanu bai ƙware a wannan fasaha ta Laidan ba. Bari mu lissafo abubuwan da zuwa wannan lokaci muka ga fasahar Laidan take yi. Na farko dai mun ga cewa fasahar Laidan tana samar da wasu zarurruka baƙaƙe. Zare ne kamar zaren iza, to amma kuma baƙi ne. Mun ga cewa tun daga mataki na huɗu Hassan yana iya amfani da wannan fasaha ya kai wa Ahmad hari a mataki na biyu ta hanyar amfani da wannan zare. Sannan kuma mun ga cewa ta hanyar amfani da wannan zarurruka Hassan yana iya juyarwa da mutane tunaninsu, ya sa su yi wani abu wanda ba su yi niyya ba. Ba mu sani ba zaren yake sawa a cikin ƙwaƙwalwarsu, zaren yake sawa ya riƙe tsokar jikinsu da ƙashinsu ya sa ya dinga motsa su, zaren yake sawa a cikin tunaninsu, me yake yi ba mu dai sani ba. Amma dai mun ga cewa ya yi amfani da wannan zare ya sa ɗaliban Babila sun kawo wa Ahmad hari. Harin da za mu iya cewa ba a san ransa ba, domin su kansu ɗaliban Babila sun shigo ne domin su yi nasara, kowa zaman kansa yake. To amma su wajen 6,000 ga baki ɗaya, wanda yake mataki na biyu da wanda yake mataki na uku. Mun ga cewa Hassanu ya juya musu da tunani, ya sa zaren nan na Laidan a jikinsu, wanda kuma gabaki ɗayansu suka juye idanunsu ya kafe, ba sa tunanin komai sai umarnin da Hassan ya ba su. Inda muka ga sun yi kan Ahmad gadan-gadan suna neman halaka shi. Ba da ban ma Ahmad ya yi amfani da fasahar sanyin babban sirri ya ƙanƙarar da su ba, da wataƙila babu yadda za a yi, sai dai kawai ya ƙarar da su kawai ta wata hanyar ƙona su da walƙiya ko wani abu. Sannan kuma ƙololuwar tsafi da sihiri da yake cikin wannan zare, mun ga cewa hatta ruhi bai bari ba. Ka duba dai ka ga cewa babu wanda yake ganin ruhin Hidaya sai Ahmad, amma zaren yana gani, kuma ta haka Hassanu ya amfani da shi. Hasali ma dama can shirin Hassanu kenan. Idan Ahmad ya zo kawai ya maƙala wa Hidaya wannan zare ya sa ta halaka Ahmad. Yana maƙala mata zaren muka ga tayo kan Ahmad gadan-gadan, amma ta sara takobin Ahmad ta iza ta kuma sara kafaɗarsa. Ana cikin haka ne Ahmad ya yi dabara irin dabarar da ya yi a baya, ya samu ya cilla Hidaya cikin duniyar na girinkinsa. To inda kuma Hassanu ba shi da iko, shi kansa zaren Laidan ɗin ba shi da iko a wajen. Hakan ne ya sa Ahmad ya samu ya sha daga wancan sharri da Hassan ya ƙulla masa. To, a halin yanzu dai Ahmad Hassanu suka zo suka fuskanci juna. Za mu iya cewa a wannan lokaci shi Ahmad shi ne yake ta samun nasara, domin kuwa da harin da Hassan ya kawo masa bige shi yake. To amma kuma Hassanu ba yaro ba ne, kafin ka je mai wannan sai ya fito da wata fasaha ta daban, fasahar baƙin hankaka. Ko da Ahmad ya ga baƙin hankaka a daidai lokacin, wato za ka iya cewa akwai wani abu da ma'abota izza idan suka ga fasaha wadda suka san wannan fasaha ta fi ƙarfinsu, to kafin ta ƙaraso suke ji a jikinsu kamar wani abu ne a zuciyarsu. Za ka iya cewa kamar irin idan ka ga sadauki ne kai daga nesa in ka gani kai ka san ya fi ƙarfinka. To kamar haka ma'abota izza suke, idan suka ga hari sun san kawai wannan harin, suna ji a jikin cewa tabbas wannan harin ya fi ƙarfin fasahar da suke amfani da ita. To kamar haka ne Ahmad ba wai gaya masa aka yi ba, ba kuma wani abu ba ne amma yana ganin hankakan mutuwa ya san cewa tabbas tabbas babu makawa hankakan mutuwa ya fi ƙarfin jikinsa na izza. Saboda haka kafin ma a yi wani kaya kaya ya sauri ya juye zuwa walƙiya. Kaga lokacin da aka kai masa gwanki mai rangwangwan bai juye zuwa walƙiya ba. Lokacin da aka kai masa harin Baba kan kada mai ƙwari bai juye zuwa walƙiya ba. Lokacin da wannan mutum 6,000 suka kawo masa hari bai juye zuwa walƙiya ba.
Amma yana ganin hankakan mutuwa ya juye. Amma duk da haka hankakan nan ba sai da ya huda walƙiyar, ya huda ƙirjinsa, ya sa jini ya fara feshi. Sai dai kuma za mu iya cewa hakan bai wani sa Ahmad ya yi gezo ba. Kasancewa shi fa Ahmad ciwo ba wani ɗaɗara shi da ƙasa yake ba, jikinsa to na walƙiya ne. Idan ma ka ji ciwon zai juye zuwa walƙiya sannan ya warke. Saboda haka duk da haka Ahmad ko gezo bai ba, kawai kai tsaye ya fara tunkara Hassanu yana taku ɗaiɗai. To a daidai wannan lokaci ne Hassanu ya sha jinin jikinsa, kamar yadda muke faɗa ma aboci yiza idan ya ga wanda ya fi ƙarfinsa ko harin da ya fi ƙarfinsa a lokacin yake ji a jikinsa. To a wannan lokaci ma abin da ya faru kenan. Hassanu ya yi jim yana kallon Ahmad, tabbas ya san cewa duk mutumin da zai ɗauki harin hankakan mutuwa sannan bai yi gezo ba, bai je ƙasa ba, bai je kan gwiwoyinsa ba, sannan ya ɗauki harin Laidan shi ma ya shanye, ya ɗauki harin Hidaya ya shanye, ya ɗauki harin kan gwanki mai rangwangon ya shanye. Tabbas ya san da sake ba lalle iya ɗaukar wannan mutumi ba. Saboda haka a lokacin dai zuciya Hassanu ta buga. Sai dai kuma ka san an ce ba ka ganin tsiyar zakara sai za ka yanka shi. To kuma sannan mutumin da yake ganin mutuwa baka san sharrinsa ba, tsiyar nasara kuma sai za shi gida. Za mu iya cewa Ahmad shi ne a sama a wannan lokaci, to amma ba mu san tsiyar da Hassanu zai ƙulla a karatu na gaba ba. Sabida haka dai nake cewa sharhin mu a nan ya zo ƙarshe. Kada a manta, wannan littafi yana zuwa muku ne a tashar Magajin Wilberforce. Kuma kada a manta a danna mana subscribe a kuma danna like na wannan bidiyo. Sannan kuma idan kuna da wata tambaya akan zaren Laidan ko kuma akan shi kansa jikin Izza na Ahmad, wanda su ne abubuwan da suka zo a wannan chapter, ko kuma kuna da tambaya ko kuma wani sharhi ko kuma wani hasashe kamar forecast kenan wanda kuke gani na abin da zai faru a nan gaba a wannan chapter, muna jirayen ku ku ba mu, ku gaya mana a cikin comment a ƙasa. Za mu ba ku amsa idan abin yana buƙatar amsa. Idan kuma ma dai fatan alheri ne, shi ma duk muna jirayen ku a cikin comment ku rubutu. Bisalam, ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad mawallafin wannan littafi nake yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Bisalam.